Dan Adu mai waje haini na kan da cuji mai shan ruwa. Kwatarnin kura ka zama babban kare abin sa rani. Uwi ko da mai kare gagata.
A yayin da ake kai ruwa rana tsakanin wasu ƙungiyoyi biyu na dambe a jihar Katsina, wato Tambuwal ɗan Sokoto wanda yake da gidan dambe a Open Theater da kuma abokin hamayyar nasa wanda yake da gidan dambe a kasuwar duniya ta jihar ta Katsina. Tun farko dai shi Tambuwal ɗan Sokoto ya kai wasu shekaru yana wannan harka ta wasan dambe a jihar Katsina. Daga baya wannan abokin hamayyar nasa shi ma ya zo ya buɗe wannan gidan dambe a kasuwar duniya ta jihar ta Katsina. Sai dai a zuwa yanzu za mu iya cewa gaskiya ta yi halinta, inda idan kuka biyo mu za ku ga yadda wannan gidan dambe ya kasance na abokin hamayyar nasa wanda yake da gidan damben a kasuwar duniya. Wakilinmu da yake jihar Katsina ya leƙa wannan gidan dambe na abokin hamayyar na Tambuwal ɗan Sokoto, kuma ya gano mana yadda wannan gidan dambe ya kasance, har ma ya tattauna da wasu tsirarin 'yan dambe da suka rage a wannan gida, wato Autan ɗan Digiri da kuma wani abokin dambensa. Ga irin abin da suka gaya wa wakilin namu. Ku biyo mu domin kallon yadda wannan al'amari ya kasance.
Barakatu. Masu kallon mu, wannan shine gidan Anas a jihar Katsina, gidan dambe inda muke tare da ku a wannan gidan dambe, wanda mun zo gidan dambe ba kowa a yadda kuke gani a 'yan kallo. Amma yanzu muna tare da Autan ɗan Digiri a wannan gida. A bari mu je mu ji ta bakin shi, mu ji ya lamarin yake. Assalamu alaikum, Autan ɗan Digiri, muna maka barka zuwa wannan gida. Bari mu ji ta bakin ka, mu ji ya wannan lamari yake.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya abin da yadda lamarin nan yake ciki, gaskiya lamarin nan da gyara, ko ba haka ba. Yau dai akalla na kai wata 2 a garin Katsina, gidan damben Anas Mayaƙi Zaria. To ya tsaye da ni dai ina mai abin da ya sa ne na ga abu haka yana abin da ya sa ga wannan lamari a haka, gaskiya akwai matsala. Mu gaskiya ba za mu iya wannan zaman ko ba haka ba. Saboda mu fa 'yan kallo muke yi ma dambe, ko ba haka ba, da masoya. Dan in ba masoya, tsakani ga Allah ba za mu iya dambe ba. Ba abin da yake kawo 'yan kallo sai 'yan dambe. To gaskiya gidan nan ba 'yan dambe. Da akwai 'yan dambe, amma yanzu gaskiya ban san me yasa duk 'yan damben ba su wuce. Aƙalla a ɓangaren kudu fa muna da 'yan dambe sun kai guda 20 wani abu before. To amma yanzu gaskiya tsakanin Allah daga ni sai Inuwa Autan Bahagon Sani mai maciji abokina. Ba mu da arewata, ba mu da abokan dambe. Ba gurmaɗa, ba abokan dambe, daga mu sai makaɗa. Haka nan 'yan kallo ba su wuce mutum uku ba. Kuma kai ma dai da ka ziyarci garin Katsina ka dai gani.
Yanzu kai Autan ɗan Digiri, wane mataki kake shirin ɗauka a dangane da wannan lamari?
Gaskiya ni matakin da nake shirin ɗauka tsakani ga Allah fi sabilillahi, ko ba haka ba. Komai da kake gani a harkar rayuwa fa dan a samu ake yin shi. Ni fa matakin da zan ɗauka a raina gaskiya, a taimaka in samu a ƙyale ni in wuce in bar garin nan gaskiya. A bar mu mu wuce mu je mu nemi abinci, idan abin nan ya daidaita za mu dawo, ko ba haka ba ne ya kasa.
A yanzu kamar wannan gidan wasa Shagon Ɗan Digiri, idan suka baka dama ka wuce, idan komai ya daidaita, 'yan wasa suka samu da 'yan kallo.